Thumma qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan manzon Allah ya ce, ya Aba Ubaida, ya kai Aba Ubaida dan Jarrah, qatalat banu Isra'ila 43 nabiyya. Banu Isra'ila suka taɓa kashe annabawa 43 a rana ɗaya, min awwalin nahari fi sa'atin wahida, da hantsi a cikin lokaci guda. Ba wai wannan an bi shi da safe an kashe wannan, da rana wannan, da yamma wannan, jiya wannan, shekaran jiya wannan, baɗi wannan, baɗi, a'a, da hantsi a lokaci guda suka kashe annabawa guda 43, Yahudawa kenan. Sun maƙama 170 rajulan min bani Isra'il. Sannan sai aka samu malamai mutum 170 suka miƙe daga cikin Bani Isra'il. Fa'amaru man qatalahum bil ma'rufi wa nahawhum anil munkar. Suka ci gaba da wa'azi. Daga cikin wa'azin har suka koma suna wa'azi ga waɗanda suka kashe annabawa 43 ɗin can, suna umarninsu da kyakkyawa, suna hana su game da mummunan aiki. Fakutilu jami'an min akhirin nahar. Da yammaci gaba ɗaya sai aka ba kashe waɗannan malamai guda 170 min zalikal yaumi, a wannan yini. Fahumul ladhina zakara Allah azza wa jalla. Manzo Allah ya ce su ne waɗanda Allah yake ambato ana. Kun ji, Bani Isra'ila da hantsi suka kashe annabi 43, da yammaci suka kashe masu wa'azi 170 a wuni guda. Bani Isra'ila kenan. Shine Allah ya ce lallai waɗanda suke kafircewa ayoyin Allah, suke kashe annabawan Allah ba tare da haƙƙi ba, suke kashe masu wa'azi suna cewa a yi adalci a cikin mutane, ta yi musu albishir da azaba mai radadi. Na'am, daga cikin dalilan da suka kawo na kisan Malam Ja'far Mahmud Adam shine, na ɗaya, yana rikita musu siyasa. Idan suka saka alƙiblarsu nan, idan Ja'far ya ce ga inda al'umma za su yi, to ba za a saurare su ba. Wannan ya yi kama da abin da ya faru shekara 200 da ta wuce tsakanin Shehu Usmanu Dan Fodiyo da Sarki Yunfa. Sarki Yunfa idan ya ce ga alƙiblar shi, idan Dan Fodiyo ya ce ga tashi, idan ba ta daidai da ta Dan Fodiyo ba, jama'a ba za su saurari ta Sarki Yunfa ba sai ta Dan Fodiyo. Kanawa suka ce Malam Ja'far ya naɗa kanshi ya zama sarki, ya naɗa kanshi ya zama matsayin mai martaba, yana buɗe masallatan Juma'a, yana kuma naɗa limamai. A ƙarƙashin haka jinin shi ya halatta, haka suka faɗi. Kuma aikace gashi nan sun halatta, mun gani. To amma ta Allah ba taku ba. Wannan abin da hadisi ya bayyana kenan, jama'a. Al-Imam Ibn Kathirin ya ce, wa an Abdullahi ibn Mas'udin qala, Abdullahi dan Mas'ud ya ce, qatalat banu Isra'ila 300 nabiyyin min awwalin nahar. Bani Isra'ila sun taɓa kashe annabawa guda 300 da hantsi. Wa aqamu suqa baqlihim min akhirih. Suka koma suka buɗe shagunansu da supermarkets, aka ci gaba da harkoki da cefane. Wannan asari ma al-Imamu Ibnu Abi Hatim shi ya ruwaito shi a cikin ainihin tafsirin shi. Jama'ar musulmi, kun ji. Idan kun fahimci waɗannan bayanan da kyau, in kun fahimce su da kyau, waɗannan bayanan suna nuna ɓarna wadda ta yaɗu a cikin Bani Isra'ila da ta'adi wanda ya biyo bayan kwaikwayon da Bani Isra'ila suka koya wa duk ƙasashen da suka mulka. Gwamnatoci na mulkin mallaka ire-iren namu ɗin nan da sarakunan gargajiya waɗanda su Gwamna Lugga suka naɗa bayan sun rugurguza sarakunan musulunci irin su Sarkin Musulmi Atiku da makamantansu, to babu shakka waɗannan su ne suka ci gaba da raya ayyuka na waɗannan Yahudawa waɗanda suka rene su. Ƙasar Algeria ta shaida kisan malamai, kamar yadda ƙasar Mauritania ita ma ta shaida kisan malamai. Waɗannan ƙasashe.
Ƙasar Faransa da ta mallake su ta kashe iyakar malaman da ta samu a hannu, sai waɗanda ainihin suka koma suka yi mata biyayya. Ƙasar Libya ma ba nesa take daga gare mu ba, an kashe dukkan wani malami wanda ya umarni da kyakkyawa ya ainihin hana mummuna. A wannan ƙasar tamu shahararren abu ne a inda ainihin Yahudawa suka bi suka kashe sarakunan musulunci gaba ɗaya da malaman musulunci, sai waɗanda suka tsira. Na ƙarshensu su ne suka samu mafaka a jikin ainihin tuddai na garin Bima da ke ainihin cikin jihar Gombe a yau. A can Yahudawa suka ritsa na ƙarshensu, suka zo ainihin suka kashe su. Kaburbukansu suna nan, Allah ya gafarta musu. Don haka ƙasa ta waye gari a yau babu wani mai mulki sai wakilin Gwamna Lugga, yaron sarauniyar Ingila Elizabeth. Babu wani mai mulki sai mai mulkin da gwamnatin gurguzu ta mulkin mallaka ta barbarar yanyawa ta Gwamna Lugga ainihin ta bari a ƙasar. Babu wani malami wanda zai fito ya magana a yau sai ya biyo bayan Sarkin Musulmi Atiku da kisa da ainihin kora da wulakantawa, kamar yadda ya faru ga ainihin sarakunan musulunci na nan ainihin ƙasar Zazzau, irin su Sarki Alu Ɗan Sidi. Allah Maɗaukakin Sarki ya yarda da shi, Allah ya gafarta mishi, Allah ya tayar da 'yan baya irin su Sarkin Musulmi Alu Ɗan Sidi, waɗanda za su yaƙi miyagun Turawa, waɗanda ba za su yarda su miƙa musu kai su ɗaura musu rawani don su tabbatar musu da kujerar mulki ba. Allah ya kawo musulmi waɗanda za su taimake su wajen samar musu da 'yan baya na gari, waɗanda kisa da kora ba za ta firgita su ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Jama'ar musulmi, idan kun fahimci bayanan da suke cikin ainihin wato waɗannan hadisai da kyau, to za ku fara gano magana da na fara yo ishara ko na ainihin wato fara tsinkayota akan cewa kisan annabawa da malamai ba daidai ba ne ya zama dalilin da zai sa a yi shiru. Yo, domin ai dama masu kisan daga cikin dalilansu shine sai su ce a dubi wani mai kwari a kashe don sauran su yi shiru. Lallai mun ga haka ta faru da yawa. Yayin da aka kashe Malam Ja'afar a nan garin, ni da wani malami na sunna da kanshi yake gaya mini, gaskiya saboda Allah shi ba zai iya ɗaukar nauyin a mishi kisa irin kisan da aka yi Malam Ja'afar ba. Don haka ya ja da baya, tsakani da Allah ba zai yadda iyalan shi su zama marayu ba. Tir da wannan malami, tir da tunani irin nashi, Allah wadaran shi, Allah da shi kan hanya. Haka a Kano muka ji suka yi lif, suka yi shuru. Wasu sun tsorata, sun faɗi da bakinsu, domin an samu wani gwarzon matashi, limamin Juma'a ne, duk Juma'a sai ya tashi ya yi magana. Ran nan sai wani hamshakin malami ya saka shi a ɗaki, ya ce, "Kana hauka ne? Kana son kai ma a kashe ka ne?" To waɗannan matsorata ne, Allah wadarai da su da irinsu. Wasu kuwa ƙarasa ginin masallacinsu aka yi musu, wasu fenti aka yi musu, wasu ma janareta aka sai musu, wasu aka ba su mukamai, wasu masu ba da shawarwari. Shikenan suka yi lip. To ta Allah ba taku ba. Babban malami Al'allamatu Jamaluddin Alqasimi a cikin tafsirin shi mai suna Mahasinu Ta'awil, Allahu Akbar, wannan malamin jama'a, yau shekara 105 da ta wuce shi ma aka hukunta ba a kashe shi. Aka ba da fatawa jinin shi ya halatta. Saboda me? Saboda ya yi fito na fito da gwamnatocin mulkin mallaka waɗanda suka nemi cin ƙasar Sham, wato ƙasar Siriya. Amma sai aka fake da cewa ya yi fatawa ne wai ya saɓawa mazhabobi guda huɗu. Shin idan ka yi fatawa ka saba wa mazhabobi guda huɗu, ka yi ridda kenan? Yanzu su Abu Huraira da suka yi fatawa ba su san da mazhabobi guda huɗu ba, sun yi ridda? Imamu Maliki da ya fatawa bai san mazhabobi huɗu ba, ya yi ridda kenan, jinin shi ya halatta? A'a.
Jamaluddin al-Qasimi ya fito yana yaƙar kafirai ne waɗanda suka haɗa kai da miyagun 'yan boko da azzaluman sarakuna, sai aka zartar mishi da hukuncin ya kafirta. To amma sai Allah madaukakin sarki ya tsare shi. Haka al'amarin yake. A cikin tafsirin shi a ƙarƙashin wannan ayar, innal ladhina yakfuruna bi ayatillah wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi haqq wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nas fabashshirhum bi'adhabin alim, sai ya ce wa qad dallat al-aya ala idhami hali man ya'muru bil ma'ruf wa idhami dhanbi qatilihi لأنه قرن ذلك بالكفر بالله تعالى وقتل الأنبياء. Malam ya ce wannan aya ta nuna girman halin wanda yake umarni da kyakkyawa yake hana mummuna. Duk wanda yake wa'azi babban mutum ne, wakilin Allah ne, wakilin annabawan Allah ne, lallai babban mutum ne. Sannan ayar kuma ta nuna girman zunubin da ke tattare ga wanda ya kashe shi, domin wannan da ya kashe shi abin da yake nufi shine saƙon Allah kada ya kai labari, barna ta yaɗu, umarni da kyakkyawa ya tsayu, barna da yaɗa ta su ainihin kai labari. Sai malam ya ce domin kuwa Allah Maɗaukakin sarki ya gwama kisan annabawa da malamai a cikin wannan aya da kafircewa Allah, wa qatlil anbiya, da kuma kashe annabawa. Qala al-Hakim, al-Imam al-Hakim ya ce wa tadullu ala sihhati ma qila, lalle wannan aya tana nuni zuwa ga abin da aka faɗi. Shine me? Ayar tana nuna darajar malamai da annabawa ko tana kuma nuna girman zunubin kashe su. Annahu ya'muru bil ma'ruf, cewa lallai ne malami yayi umarni da kyakkyawa, wa in khafa ala nafsihi, ko da yana jiwa kanshi tsoron za a kashe shi. Kun ji abin da malam yake faɗi. Saboda haka malamai da kuka yi shiru, abin da suke son ai sun samu kenan. Dama cewa suke in aka kashe ɗaya sai sauran su tsorata su yi shiru. Wanne ne mai taurin kai wanda ba za a ƙarasa mai ginin masallaci ya shiru ba? Wanne ne ko an yi mai fenti a masallaci ba zai shiru ba? Wanne ne ko an kawo wata hukuma an bashi ya riƙe ba zai shiru ba? To wannan za a kashe. Sauran kuma, wane yana fama da tsohon mota, ku bashi sabuwa. Wane katanga gidan shi ta siminti ce, ku yi mata shafe. Wane katanga gidan shi ta ƙasa ce, kuma da ita ta siminti. Su kuma sai su yi shiru. Da haka sai a waye gari qatiba an yi shiru.